Labaran duniya, mai karantawa Hauwa'u Auwal. Ga kanun labaran. Hukumar DSS ta sake gurfanar da El-Rufa'i bayan belinsa da kotu ta bayar. Amurka ta ƙaddamar da sabon farmaki a Najeriya. Najeriya na ƙara sa ido bayan ɓarkewar Ebola a Congo. Idan labarin ya tsallaka ƙetare, toshe mashigar Hormuz na shafar ƙoƙarin kai agaji ga mabuƙata. A fagen wasanni kuwa, Rooney ya ce bai dace Mohamed Salah ya buga wasan ƙarshe na Liverpool da Brentford ba. Ga cikakkun labaran. Hukumar DSS ta sake gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i a babban kotun tarayya da ke Abuja, bisa sabbin tuhume-tuhume da suka shafi datsar wayar mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro Nuhu Ribadu. An shiga da El-Rufa'i kotun a safiyar Litinin ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro, inda jami'an DSS suka killace harabar kotun tare da hana jama'a da 'yan jarida shiga, lamarin da ya haifar da takaddama. Rahotanni sun kuma ce wannan mataki ya jawo gajeriyar zanga-zanga a kotun, wanda Omoyele Sowore ya jagoranta, inda ya ce kotu wuri ne na jama'a kuma bai kamata a hana su shiga ba. Rundunar sojan Amurka da ke kula da Afirka tare da dakarun Najeriya sun sake yin ƙugen wuta kan mayaƙan ƙungiyar ISWAP a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Harin ya biyo bayan kashe wani babban kwamandan ISWAP mai suna Abu Bilal tare da mayakansa a ranar Juma'ar da ta gabata. Rahotanni sun bayyana cewa rundunar ta ce babu wani sojan Amurka ko na Najeriya da ya samu rauni yayin kai harin. Da take magana kan farmakin, hedikwatar tsaro ta Najeriya ta ce an kashe fiye da mayaƙan ISWAP 20 a harin. Daraktan yaɗa labarai na rundunar tsaro, Manjo Janar Sama'ila Uba, ya bayyana cewa an kai harin ne kan maɓoyar 'yan ta'adda a yankin Metele da ke arewacin jihar Borno. A cikin sanarwar, ya ce an gudanar da harin ne bayan samun sahihan bayanan sirri da suka nuna motsi da taruwar 'yan ta'adda a yankin. Hedikwatar tsaro ta bayyana cewa sabon farmakin wani ɓangare ne na ci gaba da gudanar da hare-haren yaƙi da ta'addanci a arewa maso gabas domin hana 'yan ta'adda samun mafaka a Najeriya. Hukumar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta NCDC ta ce duk da cewar ba a samu ɓullar cutar Ebola ba a ƙasar, tana ƙarfafa matakai don sa ido sakamakon mutuwar mutum 88 a Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo da kuma samun mutum guda da aka bayar da rahoton ya kamu da cutar a Uganda. Cikin wata sanarwa da Daraktan Janar na hukumar Jide Idris ya fitar a ranar Lahadi, hukumar NCDC tana shirya ayyukan wayar da kai a faɗin ƙasar. Matakin na zuwa ne yayin da Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana ɓarkewar Ebola a Congo da Uganda a matsayin babban abin damuwa. Hukumar Lafiya ta ce ɓarkewar cutar tana ɗauke da babban haɗari saboda tuni aka gano ƙwayar cutar a Uganda, sannan kuma an samu mutanen da suka kamu a Kinshasa da ke Congo. Mataimakin babban daraktan Hukumar Samar da Abinci ta Duniya Carl Skau ya shaida wa manema labarai cewa ci gaba da toshe mashigar Hormuz sakamakon yaƙin Iran na shafar ayyukan hukumar na samar da tallafi ga mutanen da ke cikin tsananin buƙata. Ya ce tashin farashin man fetur ne ya fi tasiri, inda kuɗaɗen da WFP ke kashewa suka ƙaru da kashi 25 cikin 100. Sannan ana samun hauhawar farashin kayayyaki a ƙasashe da dama da ke fama da matsalar tsaro. Skau ya ce ƙarancin taki sakamakon toshe mashigar zai shafi harkokin noma tare da janyo mummunan tasiri idan aka gaza samar da maslaha, musamman a gabashin Afirka da ta dogara sosai wajen samun kayayyaki daga yankin Gulf. A fagen wasanni, tsohon ɗan wasan Manchester United Wayne Rooney ya buƙaci mai horar da Liverpool Arne Slot ya ajiye Mohamed Salah a benci a wasan ƙarshe na kakar da Liverpool za ta ƙara da Brentford, bayan rashin nasarar Liverpool a hannun Aston Villa da ci 4-2.
Salah ya ce Liverpool na buƙatar komawa salon kai farmaki mai tsanani, amma Rooney ya ce ƙafafunsa ba za su iya ɗaukar irin wannan salo ba, kuma ya ƙara da cewa ba shi da amfani a ƙungiyar a yanzu. Ƙarshen labaran duniyan kenan. A madadin shugaban gidan talabijin Haruna Mustapha Khalifa, sai ni da na gabatar Hauwa'u Awwal nake cewa mu huta lafiya.